Tsawon shekaru 5 da kafuwar wannan makaranta mai zaman kanta mai ba da horo akan aikin likita a Maradi, Niger, ESPM Marafa ta yi bikin yaye ɗalibai 45 maza da mata da suka shafa shekaru 3 suna ɗaukar karatun kiwon lafiya a harabar makarantar da ke kallon ƙara ta Zariya.
Et me dévouerai au bien-être de ceux qui seront laissés à ma garde. Je le jure. Je le jure.
Bikin da ya samu halartar ɗaliban makarantar, hukumomin makarantar, iyayen ɗalibai da sauran masu ruwa da tsaki kan sha'anin kiwon lafiya, magatakardan gwamnan jihar Maradi da sauran al'umma. Bayan kammala taron, wasu daga cikin ɗaliban wannan makaranta da aka yayi sun nuna murnar su.
Ina godewa plus précisément mai gidana da uwayena da kuma manyana uwan ga uwan da suka bani tallafi bisa karatu. Rantsuwan nan da muka yi, Allah ya ba mu ikon aiki da ita, kuma sannan Allah ya ba mu ikon taimakon mutane.
Tun ina yarinya ina son in yi wa karatu, kuma Allah ya cika mana burina. ESPM Marafa ana ba da karatu a kare, mun gode sosai ga formation da aka ba mu, tunda mun tai cikin mutane sosai, mutum ya yi 100, kuma Allah ya sa gashi yanzu mun hito, kowa ya ji sunan shi ESPM Marafa. Mu alhamdulillah, sai godiya.
Su ma a nasu ɓangare, shugabannin wannan makaranta ta koyon aikin likita, wato ESPM Marafa, sun nuna gamsuwarsu ga wannan taro da ma saƙonsu ga rantsatsin likitocin da ma iyayen ɗaliban da ke da gurin karatun likitanci.
Dalili da labarin da suka ji suka sa yasa suka iske da kyakkyawan tarbo da mushanni da duka administration da ke da kwai namu na ƙwarai, shi yasa suka zo nan. Dukkanin uwayen yara kada su ji tsoro, a'a, su zo. Mu duk wanda ya zo namu ne, babu mai kuɗi, babu talaka.
Na ji daɗi ƙwarai da Allah ya sa dalilin mu ne wa'annan mutane suka taru, kuma mun godiya, muna musu godiya sosai. Muna fata da Allah ya kawo kowa nan, Allah ya maida shi gidan shi lafiya, kuma muna fata Allah ya sa baɗi mu tara mutane fiye da haka. Wa'anda suke karatu sun ga abun da na gaban su suka yi, kenan su yi amfani da shi don su ƙara azama su wuce su a bisa kan aikin likita, saboda aikin likita aiki ne kuma mai wahala sosai, tunda aiki yana mu'amala da mutane. Kenan muna fata Allah ya sa su zama masu juriya da haƙuri bisa kan aikin su. Allah ya ɗauka su, kuma Allah ya ɗauka aikin likita gabaki ɗaya.
Wannan makaranta ta ESPM Marafa dai ƙofar ta na buɗe ga kowa don cikar gurin masu son zama likitoci. Maimuna Ibrahim, Almansur TV.